Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu mai suna Daga Taskar Gidan Magani Herbal. Shiri na musamman da ya saba kawo muhimman bayanai akan magungunan gargajiya tare da koyar da hanyoyi masu sauƙi da mutum zai iya sarrafa maganinsa da kansa kuma a gidansa in Allah ya so ya yarda. Insha Allahu a yau a daidai wannan lokaci zan gabatar da wani muhimmin bayani akan irin tsagwaron amfani da rake yake da shi ga lafiyar ɗan adam, da kuma yanda za a sarrafa shi domin ya zama mai ƙarin lafiya in Allah ya so ya yarda.
Gidan Magani, ku danna subscribe, sannan ƙararrawa, sannan ku danna like.
Wato shi dai rake ya kasance yana da matuƙar amfani tare da fa'idoji a cikin lafiyar ɗan adam. Mafi yawan mutane suna shan rake kawai sabida su ji zaƙi, su yi santi ko wani abu makamancin haka, ba don komai ba sai don yanda Allah ya albarkace mu da shi da yawan gaske, musamman a arewacin Najeriya. To amma fa amfanin da rake yake da shi ya fi ƙarfin a ce kawai don zaƙi kaɗai za a sha shi. Ko ɗan ƙaramin misali ma da za mu iya yi a kan rake, irin yanda yake da fa'idoji, komai nashi bai zamo abin yarwa ba. Asali ma komai na jikin rake yana da kalar amfanin da yake da shi a wajen ‘yan adam. Misali, ba iya sha kaɗai ba, a al'adance na Hausawa ana matse rake a sarrafa wani abu da shi wanda ake kira bazarƙwaila. Shi wannan bazarƙwaila ana yin sa ne da ruwan rake, wasu suna ce masa ruwan rawar doki, sabida asali da da wata ɗan na'ura wacce ake yin sa ta gargajiyar Hausawa ake yin sa, wanda ake zuba raken a ciki, sai a ɗaura wa doki yai ta zagayawa yana matse ruwan. Wannan ruwan da shi ake sarrafawa a yi wannan bazarƙwaila. Idan kuka ji irin tarin amfani da bazarƙwaila take da shi ita kaɗai kafin a kai ga kan raken ma, sai abun ya baka mamaki. Shi yasa mafi yawa waɗanda suke haɗa magunguna irin na mata na ƙarin ni'ima da makamantan haka, za ku ga suna yin amfani da bazarƙwaila sabida tana da matuƙar fa'ida ta wannan ɓangaren. Haka kuma da aka zo a zamanance ana yin sukari da rake, da ruwan rake. Wannan totuwar da ake cirewa bayan an matse raken, shi ma akwai irin amfanunnukan da ake yi da shi. Ana sarrafa shi a yi takarda, ana sarrafa shi a yi kwalaye, irin kwalaye waɗanda muke katan-katan da su ana zuzzuba kayayyaki. Duk ana yin waɗannan ne daga rake. Ga shi ma masu kamfanin Abun ɗanɗanon miya, suma suna cewa suna yin sa ne daga rake. Wannan kaɗan kenan daga cikin irin yanda ake hanyoyin da akan ɗan sassarrafa rake a yi amfani da shi. A yanzu kuma zan lissafa wasu daga cikin irin tarin amfani da yake da shi ga lafiyar ɗan adam. Na farko dai, rake shan sa yana ƙarfafa garkuwar jiki, kuma yana taimakawa wajen kare mutum daga kamuwa da ciwon sanyi da mura da ciwon daji ma. Rake yana da sinadarai masu ƙarfin gaske waɗanda suke hana ciwon daji ya kama jikin mutum. Sannan rake yana ƙara ruwan jiki, yana ƙara ƙarfi na gaɓoɓi, musamman a wajen mutumin da ya kasance yana ƙwadago, aikin motsa jiki. Haka kuma bayan wannan, rake yana taimakawa hanta, yana kare mutum daga kamuwa da ciwon zuciya. Haka kuma yana taimakawa ƙwaƙwalwa tayi cikakken aikin ta yanda ya kamata. Yana daidaita bugun zuciya. Rake yana ƙarin jini. Rake yana daidaita gudanawar jini a jikin ɗan adam. Haka kuma bayan wannan, daga cikin irin amfanunnukan da rake yake da shi, yana taimakawa ƙoda, sannan yana taimakawa wajen fitar fitsari ba tare da shan wahala ba. Duk mutumin da yake yawan shan rake, zaka same shi da wahala ya zamanto daga cikin irin mutanen da suke shan wahala a wajen yin fitsari. Sannan shan rake yana gyara fata sosai sosai, musamman sabida sinadarin glycoside da yake jikin sa, yana taimakawa wajen gyaran fata. Haka kuma rake yana da matuƙar amfani wajen goge fata, yana hana fata kamuwa da ƙananan cututtuka irin su ƙuraje da shauran su. Haka kuma wanda duk yake shan rake ba zai kamu da matsalar borin jini ba. Irin wani yanayi ne wanda yakan faru ga mutum ta yanda kana zaune sai a ga duk jikin ka ya tashi yayi burɗin-burɗin ko'ina, wanda shine da Hausa ake cewa borin jini. To in Allah ya so ya yarda, wanda duk ya duƙufa yana shan rake ba zai haɗu da wannan matsala ta borin jini ba. Haka kuma wato rake yana maganin yunwa. Shan rake kuma yana hana ulcer ta kama mutum. Ko da kana jin yunwa, in dai ka sha rake sosai, zaka ji kana ta gyatsa, sai dai ka sha ruwa, ba don komai ba sai don irin wato maiƙon da yake cikin ruwan sa, yana cika cikin mutum ya ji baya jin yunwa sosai. Hakan kuma yana bawa jikin mutum dama ya samu cikakken kuzari in dai har ya kasance yana mu'amala da rake. To za ka riƙa samun cikakken kuzari, ba za ka riƙa samun matsalar rashin ƙwarin jiki ko rashin wato, to a taƙaice dai abun dai ba za su lissafu gabaki ɗaya ba, sai dai a faɗi daidai abin da ya sawwaƙa. Haka kuma rake yana ƙara wa mata ni'ima, yana ƙara wa maza ni'ima, sannan yana ƙara wato yanayin kuzari na mu'amalar aure tsakanin mata da miji. A taƙaice dai kenan, wannan kaɗan kenan daga cikin irin tarin amfanunnuka da yake cikin rake, wanda duk ya duƙufa da amfani da su, to ba sai an ba shi labari ba, da kansa zai gani in Allah ya so ya yarda. Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya. Allah ya kore mana masifu da bala'ai da suke addabar al'ummar duniya a daidai wannan lokaci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.